An yi ta yaɗa wani faifan bidiyo da ke nuni da shugaban Iran yana gargaɗin Najeriya da ta dakata da tsoma baki a rikicin ƙasar da Isra'ila. An tabbatar da cewa Ibrahim Raisi da aka nuna bidiyon ya rasu tun Mayun shekara ta 2024 kafin rikicin ya fara cikin watan Yunin shekara ta 2025. Sannan babu wata sanarwa daga shugaba Mas'ud ko kuma hukumomin Iran da ke nuni da sun yi barazana ga Bola Tinubu ko Najeriya a rikicin. A wani mai amfani da kafar sadarwa ya saka bidiyo yana cewa shugaban Iran ya gargaɗi Najeriya kar ta tsoma baki rikicin tsakaninta da Isra'ila. An yi ta yaɗa bidiyon wanda ya fara saka shakku a zukatan wasu mutane duba da abin da ya faru tsakanin Iran da Isra'ila. Sai dai binciken ƙwaƙwaf na Africa Check ya ƙaryata rahoton da ake yaɗawa cewa shugaban Iran ya gargaɗi Bola Tinubu kan tsoma baki a lamuransu. Bidiyon da ake haɗawa ya bayyana ne tun a ranar 19 ga watan Yunin shekara ta 2025 da ta gabata. A cikin bidiyon mutumin ya ce, "Labari na gaggawa, shugaban Iran ya aika da gargaɗi ga Tinubu da kada ya shiga wannan yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka. Me ya saka kake neman yaƙi ba za ka iya karewa ba? Iran za ta iya tarwatsa Najeriya da makami ɗaya. Wannan gargaɗin ne ga ƙasashen Afirka, kada ku tsoma baki. Wannan ba yaƙin ku ba ne, ku shawarci Tinubu ya janye." A bidiyon an saka rubutun da hoton Raisi da Tinubu tare da kalmomin Turanci kamar haka: "Iranian President to Nigeria, don't involve yourself in this." A daidai lokacin da ake yaƙi tsakanin ƙasashen a watan Yuni ne mai TikTok ya yi iƙirarin cewa Raisi ya gargaɗi Tinubu kada ya tsoma baki. Sai dai Raisi ya rasu a hatsarin jirgi a ranar 19 ga watan Mayun shekara ta 2024, sama da shekara guda kafin rikicin Yunin shekara ta 2025. Saboda haka shugaban Iran yanzu shine Mas'ud, ba Raisi ba wanda aka ce ya gargaɗi Tinubu. Haka kuma da shugaban Iran ya yi irin wannan magana ko kiran Najeriya ƙaramar ƙasa da labarin ya cika kafafen yaɗa labarai. Har ila yau hakan ta faru da gwamnatin Najeriya ta nuna rashin jin daɗi irin wannan furuci. Duk da Tinubu ya fitar da sanarwa da ke kira da zaman lafiya da ƙoƙarin kare 'yan Najeriya a Iran, bai yi nunin munanan kalamai kan ƙasar ba. Saboda haka wannan magana da ake cewa shugaban Iran ya yi gargaɗi ga Tinubu ba gaskiya ba ne. Sannan mun ji cewa jagoran addini na Iran Ayatollah Khamenei ya jagoranci bikin tunawa da sojojin Isra'ila da ta kashe a yaƙin da suka yi. Khamenei ya bayyana cewa sojojin sun bar da gagarumar gudunmawa mai daraja ga ƙasar Iran da al'ummar musulmi. Sannan ya soki Amurka da Isra'ila yana mai cewa suna ƙin haɗin kai da ci gaban kimiyya da addini a ƙasar Iran.